Haka yau babban abin da malamai na wannan al'umma na ƙwarai suke kira gare shi ne kada a saba wa Allah. To a cikin annabawan wasu sun samu karbuwa, an amsa kiransu, wasu kuma an saba musu. Manzon Allah ya gaya mana a cikin hadisi, akwai annabi zai zo a kiyama, wani yana da mutane da yawa a bayan shi, wani yana da mutane kaɗan a bayan shi wanda suka amsa masa. Manzo Allah ya ce wan nabiyyu ma'ahu rajulan, wani annabin kwata-kwata gaba ɗaya rayuwarsa da ya ƙare mutum biyu ne suka yi imani da shi, mutum biyu iya shekarunsa, duk sauran jama'a sun fanɗare. Wan nabiyyu ma'ahu rajulun, wani annabin mutum ɗaya ne a bayansa. In an zo an shiga layin annaba, kowa ya zo da mutanensa, sai ya zo da mutum ɗaya. Ina sauran mutane? Ya ce Allah duk sun kafirce mini. Manzo Allah ce wan nabiyyu wa laysa ma'ahu ahad, akwai annabin da zai zo ko mutum ɗaya ma babu a bayansa, ko mutum ɗaya. Ina mutanenka? Duk sun fanɗare. Aka nuna wa annabi wani annabi yana da mutane da yawa da yawa da yawa a bayan shi. Ya ce wannan waye haka ya samu jama'a da yawa? Sai aka ce haza Musa wa qaumuhu, wannan shine Annabi Musa da shi da mutanensa. Malamai suka ce a cikin annabawa wanda suka samu mabiya da yawa da yawa akwai Annabi Musa, bal daga annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sai shi. To amma ba wanda ya sha wahala da mutanensa irin Annabi Musa din alaihi salatu wassalam. Ya wahala iya wahala da al'ummarsa da jama'arsa. Manzo Allah ya ce laqad rahimallahu Musa laqad uziya akthara min hadha fa sabar. Wata ran aka yi masa ba daidai ba, ya ji ba daɗi, ya ce Allah jikan Annabi Musa, haƙiƙa an cutar da shi sama da abin da aka yi min ba daidai ba, amma ya yi haƙuri. Ba abin da ba su yi masa na izgilanci ba, ya sha wahala da su. Suka ce ba su yarda da abin da yake kira ba, sun ce in gaskiya ne ya nuna musu Allah su gan shi a fili. Ga annabi Nuhu ya shekara 950, malabisa fihim alfa sanatin illa 50 ama, shekara 1050 yana ta wa'azi, annabi ne yana ta gargaɗi, amma mutanensa ba su yi imani shi ba sai kaɗan wanda adadinsu ba su wuce ya ɗora su a cikin jirgin ruwa ya shuɗe ya tafi da su ba. Waɗannan mutane da suka saba waɗannan annaba suna ina? Suna wuta. Saƙo ya ishe muku ya al'umma musulmi, haka kuma duk wanda ya saba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam to yana wuta. Manzon Allah ya faɗa a cikin hadisi, kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba, duk al'ummata za su shiga aljanna sai wanda ya ki. Kila wa man ya aba ya rasulullah, aka ce waye zai ki ya manzon Allah? Manzon Allah ce man ata'ani dakhala aljanna, wanda duk ya min da'a zai shiga aljanna. Albishirinku ya ummata Muhammad sallallahu alaihi wasallama, duk wanda ya bi sunna, duk wanda ya riko da karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama to shi dan aljanna ne. Amma duk wanda ya saba wa annabi akan koyarwarsa, annabi kai ya ce kar ai kaza, kar ai kaza, sai mutum ya zo yana aikata wannan abun, to tabbas ya shiga aljanna, sai ya shiga wuta. Wannan alkawari ne na Allah tabaraka ta'ala, babu shi babu aljanna. Da haka wannan shimfiɗa ce na yi muku ya ku yan uwana musulmi. Annabawa sun yi ta kiran mutanensu su zo su bi Allah, kar su saba wa Allah. Ani ibudullah, ku bauta wa Allah, kar ku yi shirka da Allah da komai. Babban abin da annabawa suka fara kiran mutane suka hana su, zunubi mai girman gaske da yake halakar da ɗan adam ya dulmuyar da shi, shine shirka. Duk wani annabi akan abin da ya kira akai shine shirka. Kada a haɗa Allah da kowa wajen bauta, a yadda shine mai sama shi kadai, shine mai ƙasa shi kadai, shine mai gabar, shine mai yamma, kudu tasa ce, arewa ma tasa ne, maza nasa ne, mata ma nasa ne, manya da ƙanana duka nasa ne, komai da komai nasa ne, mallakarsa ne, mai mulki ne, cikakken mulki, bai da abokin tarayya, bai da kini, bai da sa'a, bai da mata, bai da ɗa, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Komi shi kadai yake yi. Alkaunu kulluhu lahu, duniya gaba ɗaya na Allah ne.
Wa ma fil kauni kulluhu lahu, da duk abin da ke cikin duniya duk na Allah ne, shi shi kadai tilo, wahdahu tabaraka wa ta'ala. Shine mai ba da umarni a yi, shine mai ba da umarni kada a yi, da mazanmu da matanmu. Dole ne musulmi ya shimfiɗa wannan a cikin zuciyarsa, ya yadda akwai wani Ubangiji da yake umarni ya ce a yi ko kar a yi, kuma yana rayuwa ne a bisa inuwar da'a ga Allah da kuma biyayya ga manzon da Allah ya turo masa, shine Muhammadu ibn Abdullah sallallahu alaihi wa sallam. Annabi Ibrahim yana cikin annabawan da suka sha wahala da gwagwarmaya da mutanensa akan shirka. Shi kam da Allah ya jarabe shi har ubansa, mahaifinsa Azara mushriki ne. Daga gida ya fara wa'azi. Menene shirka? Hada Allah da wani wajen bauta, wanda yau mutanenmu suna yi. Zunubin da annabawa suka yaƙi mutanensu, zunubin da annabawa suka hana mutanensu aikata, zunubin da Allah ya fushi da mai aikatawa. Amma mutum zai wayi gari yana shirka, yana bautar Allah, yana bautar wani, yana nema a wajen Allah, yana nema a wajen wani Allah, yana neman taimakon Allah, yana ganin Allah bai isa ya taimaka masa shi shi kadai ba. Ya roƙi wanda ba Allah ba, ya yi addu'a ga wani ba Allah ba, da masu bautar kabari, da masu bautar itace, da masu bautar rana, da masu bautar wata, da masu bautar dabba, da masu bautar wuta, da masu bautar farji, da masu bautar shaidanu, aljanu, duk akwai su a cikin wannan al'umma. Annabi Ibrahim Allah ya jarrabe shi, mahaifinsa da mutanensa su gunki suke bautawa. Mutum ya je ya sassaƙi itace, ice a gona, ya sare shi, ya mai da shi kamar mutum. Abun mamaki, shi ya sare shi ya sassaƙe shi, kuma sai ya zo ya zauna ya sa shi a gaba, yana roƙonsa ya bashi ruwan sama, ya bashi arziki, ya bashi lafiya, ya bashi haihuwa, ya bashi, ya bashi, ya bashi, ya bashi. Ina Allah? Yaya za ka roƙi abin da kai ka yi shi, ka bar wanda ya yi ka? Kamar yanzu ne mutanenmu da mutum zai je gindin kabari, wai yana neman taimakon wani malami ko wani shehi ya mutu. Ha, amwatun ghairu ahya wa ma yash'uruna ayyana yub'athun. Qur'ani ya ce matattu ne ba rayayyu ba ne, ba su ma san yaushe za a tashe su ba. In tad'uhum la yasma'u du'a'akum walau sami'u mastajabu lakum wa yawmal qiyamati yakfuruna bi shirkikum wa la yunabbi'uka mithlu khabir. Allah ce in kun kira su ma, waɗanda kuke kira ba Allah ɗin nan ba, ba sa jin kiran ku. In ma sun ji, ba za su amsa muku ba. Ranar kiyama za su butulce, za su kafirce da abin da kuke yi musu, kuke roƙonsu. Duk wanda ya roƙi wani ba Allah ba, duk wanda ya bauta wani ba Allah ba, duk wanda ya nemi taimakon wani ba Allah ba, taimakon da Allah ne kadai yake ba da shi, wallahi sai sun yi la'anta da tsinanneniya da shi ranar tashi alkiyama. Haka abin yake. Da haka ka riƙe Allah ka huta. Kar a haɗa ka da shirme, kar a haɗa ka da gunki, kar a haɗa ka da wani ɗan adam. Mutumin da za ka rayu kana tare da shi, ka san cinsa, ka san shansa, ka san rauninsa, ka san lafiyarsa. In yayi ciwo a kai shi asibiti, idan ya yunwa ya ce a bashi abinci, in ya matsu ya je ban ɗaki ya tsuguna ya yi kashi, in fitsari ya matsa shi ya ruga da gudu ya je zubar da fitsarin nan. Amma abin mamaki, ya mutum ya zo gindin kabari wai yana cewa ya bashi lafiya ko ya bashi arziki. Akwai batan da ya wuce wannan bautar kabari? Akwai masifa, akwai taɓewar basira da ta lalace. Wai har a cikin wannan al'umman wai mutum ya zo ya nuna wani ɗan uwansa wai ya ce wai shi Allah ne. Mutum fa a ce Allah ne fa, Allah wane, Allah wane, kuma ɗan adam ne mai wannan sifar da na gaya muku, gajiyayye, miskini, talaka, mabukaci, fajiri, fasiki, mushriki. Amma wasu su je su ce wai shi Allah ne wai, kuma suna kiransa, suna neman taimakonsa. To ya za ku yi addu'a Allah ya karɓa? Allah ya ce innal ladina tad'una min dunillah lan yakhluqu dhubaban walau ijtama'u lah wa in yaslubhum adh-dhubabu shay'an la yastanqidhuhu min dha'fa at-talib wal matlub ma qadarullaha haqqa qadri. Waɗanda kuke kira ba Allah ba, ko kuda ba su halitta ba, wallahi ko kuda. Wannan waliyin naka, wannan shehun naka, wannan akramakallahu naka, wannan Allah naka, wannan wanda kake kaddasawa, kake nazzahawa, kake tsarkakewa, Kake zuwa kana roƙonsa a kabarinsa, ya mutu, an binne shi, ya zama turbaya, ko ƙuda bai isa halitta ba. Da duk duniya za su haɗu su halicci ƙuda, wallahi ba za su iya ba. Wala wujita ma'ula, in ji ƙur'ani. Kuma duk wani mutum ɗan adam in yana cin wani abu ko yana shan wani abu, in ƙuda ya zo ya taɓa wannan abun ya tsotsa, ka duba kana shan mangoro sai ƙuda ya zo kuna sha tare, kana shan kankana sai ƙuda ya zo yana kana sha tare, in ya fusga ya tafi, in ya ruga da gudu. Waɗanda kuke bautawa ba Allah ba, wanda idan za ku faɗi kuke kiransu ba Allah ba, wanda kuke tafiya kabarinsu kuna roƙonsu bayan sun mutu, wanda kuke kiransu suna matsayin gumaka, wanda ba ku taɓa maganinsu ba, amma in kun zo faɗuwa sai ku nemi taimakonsu. Me suka halitta? Ku gaya wa Allah me suka halitta a cikin ƙasa, inda gaske kuke yi. Ko sun taya Allah ne wajen halittar sama? Sun taimaki Allah a lokacin da zai halicci sama? Am lahum shirkun fi samawat? Ku zo da wani littafi kafin wannan Alƙur'ani, ko wani gurbi na ilimi da zai tabbatar da abin da kuke aikatawa na shirka ɗin nan, inda gaske kuke yi. To daga cikin masifar da take damun musulmi yau, akwai wanda tauhidin ma ba su san shi ba. Ana ta kokawa ne amma gane Allah shi kadai ake bautawa tukunna da saura. Kaga mutum ya rataye sallaya ya tafi masallaci, ya je sahun gaba, amma wallahi yana shirka ƙwarai. Kaga mutum ya tafi wajen wa'azi yana zaune, amma in ya tashi buƙatar sai je roƙi gunki, ko ya roƙi itace, ko ya roƙi wani abu. Baka da addini idan kana shirka. Shirka rushe aiki yake yi. Wa man yushrik billahi faka annama kharra min as-sama'i aw fatakhtafuhu at-tayru aw tahwi bihi ar-rihu fi makanin sahiq. Haka Qur'ani ya ce, wanda yi shirka da Allah kamar wanda ya faɗo ne daga sama, can sama, kafin ya ƙaraso tsuntsaye suka gutsutsure shi, suka kacancana shi, suka zubar da shi a cikin daji, ba shi ba labarinsa, iska ta yi watsi da shi. Ba ka da daraja a wajen Allah in kana shirka, ba ka da matsayi a wajen annabawan Allah in kana shirka, kuma babu kai ba hada gidan zama guda ɗaya da annabawan Allah, ɗan wuta ne kai. Da haka yan uwana, abu na farko da ya kamata mu kula da shi shine mu nisanci shirka, mu nisanci duk abin da za mu haɗa Allah da shi wajen bauta. Rataye-rataye, makale-makale, binne-binne, duk mu guje shi. Ya saba wa aƙida islamiyya. Mutum ya rataye wani abu a gidansa wai maganin kariya. Ba kana da Allah ba? Wannan ƙahon da ka sa a ƙofar gidanka shi zai kare maka gidanka daga azalimi ko ɓarawo? Wannan bokan da ka je wajensa ya baka wannan maganin shi ne kuma zai je ya bawa wannan ɓarawon fasa bango. Me fasa bango? Da ya zo ya jingina a ƙofar gidanka, yana jingina sai dai gan shi a cikin ɗaki. Ba dai shirka ba ne da tsafi? Shirka ta ci shirka kenan. Sai dai ka gan shi a cikin ɗakinka. Shi malamin da ka je ya baka wannan karatiya, kana can kana bacci a gidanka, wai kai wai ka sa mai kare ka, ka bar Allah ka kama laya, ka kama guru, ka kama kambu, ka kama kayan tsafi. Kuma wallahi wani abun bakin cikin, idan ka kwance layun da ake ba mutane, tarkace ne kurun a ciki, saboda tsabar sun rena muku hankali. In boka ya rena ka, sai ya zuba maka kashin awaki ya ce je ka rataye a gidanka, shi zai kare ka, da yake gaja ne kai, kuma ka yadda ka karɓa. Haka ne malam. Akwai layar da muka je muka buɗe ta wata rana, da muka buɗe ta, kun san me a cikinta? Kan wani, wato kan wata halitta ne, wata dabba da ake ce da ita hawainiya ko wahainiya, irin mai dan tafiya a hankali a hankali, tana dan rikidewa, tana canja kala ɗin nan. Jame ko me? Dame. To kan dame ne a yaren mutanen Niger, mu dai a Najeriya hawainiya ko kuma wahainiya haka muke cewa. Shi ne a ciki da tsokan nama guda ɗaya. Aka sa tsokan nama, aka buɗe bakin, aka saka, aka ɗaure, aka rataye, aka ba mutum, aka ce ka je ka yi ta fama. Wannan wai shi zai kare ka. Akwai layar da na buɗe ta, wallahi tallahi garin masara ne a ciki.
Ko baka san masara ba kai? Garin masara. Amma an rataya maka ita a mota, an rataya maka ita a ɗaki, an rataya ma. Yanzu mutane har yanzu ba ku farga ba. Kai shirka, manzo Allah ce man allaka tamimatan faqad ashraka. Duk wanda ya rataya laya irin wannan to ya zama mushriki, ya shirka. Abu na biyu, jaka ta biyu ita ce tsafi, sihiri. Abinda mutane suke yi akai akai, suka yadda da shi, suka yi imani da shi, da yawa daga cikinsu sai wanda Allah ya kuɓutar. Tsafi, sammo, jifa, baki, nufin sharri, ƙeta, mugunta. Mutum ne ma yake danne ɗan uwan shi. Tsafe-tsafe da sihirce-sihirce sun cika gidajenmu, sun zama ruwan dare. Mai mulki tsafi, ɗan siyasa tsafi, ɗan kasuwa tsafi, matar aure tsafi, ‘yar budurwa ma tsafi, ɗan makaranta a makaranta tsafi, malamin makaranta tsafi, mai tura wulbaro ma tsafi, mai noma ma tsafi, mai sana'ar hannu tsafi, mai aikin ƙarfi tsafi, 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 tsafi. Fa aina tadhhabun? Ina za ku je? La ilaha illallah. Wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Sulaiman وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر. Suna koya mutane sihiri, as-sihr. Manzo Allah ya ce ku kashe duk matsafi namiji da matsafiya mace. Duk wanda aka kama shi yana tsafi a cikin maza, ko aka kama ta tana tsafi a cikin mata, a hukuncin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama kashe ta ake yi, i'dam. Manzo Allah yana magana akan ishanibu saba al-mubiqat, ku guji zunubai guda bakwai masu halakarwa. Annabi ya ce masu halakarwa. Da ya ambaci shirka a cikinsu sai da annabi ya ambaci as-sihr, tsafi. Haka Imamu Zahabi ya kawo cikin Alkaba'ir. Sammu, bunne-bunne. Yau ko ofishin gwamnati aka ba mutum, sai ya tafi gurin malamai bokaye, sai a ce to kai hukka da kuka zauna a haka, wannan zamanin wannan kujera ba a zama a haka. Shi ma wanda ya zauna a kanta sai da ya zo ya gan mu, sai da ya taimaka aka zo aka yi masa aiki. Kai ma ya kamata ka zo a duba maka, a harhaɗa maka, a makala maka, a rataya maka, a yi kaza, a yi kaza. Kuma idan ya gama gaya maka duk wannan shakiyancin, sai kuma ya ce ka ba da ɗan abin kafin alƙalami. Matsiyaci kenan. Neman kuɗi yake da kai, ya raba ka da aƙidarka, ya ɗora ka akan shirka. Tsafi, mutum wai sai ya ce wai in ya hau wata kujera wai tsafi zai ta yi, wai tsafin nan shine zai riƙe shi har zuwa adadin shekaru, wai ba zai sauka kan kujerar ba sai ya mutu. Ƙarya kake yi, wallahi tsafi bai zai riƙe ka ba. Kuma duk wanda yake mai matsayi ne ana kawo masa abubuwa da yawa, binne-binne ne, kashe-kashe ne, menene, ga sun abubuwa da yawa. Ɗan ƙaramin abu in ka samu sai a ce sai ka je ka yi sammu. In ɗan kasuwa ya buɗe shago, shi ma sai ya yi tsafi. Kafin ya fara kasa kaya sai ya tsafe shagon. An yi tofe-tofe, an kira sunan aljanu, ya sarma ya ilu, ya damda ya ilu, ya kamka ya ilu, ya zulja ya ilu, ya ilu ilu ilu. Ni na kasa gane wani tsinannen aljani ne wannan ilun wallahi. Ai ta kira, ai ta kira. Wannan shago ne ya buɗe zai nemi halal ɗinsa ba da zai ci. Bai yadda ya yi addu'a, bai yadda ya karanta Ƙur'ani, bai yadda ya addu'o'i da annabi ya tabbatar mana ya shiga shagonsa da sunan Allah da tauhidi da ikhlasi ba, a sai ya yi tsafi. Akwai waɗanda a shagunansu, a tsakiyar shagunansu, a bunne suke da abubuwan sihiri da sammu da tsafi. Saboda shi a wajensa idan ya yi ciniki, wannan tsafin ne ya kawo mai ciniki, ba Allah rabbu samawati wal ardi ne ya ba shi ciniki ba.
Amma ba mamaki ka gan shi a sahu na biyu ko na uku ko na ɗaya a masallacin Juma'a, yana shirka da Allah, yana aikata sihiri da sammu. Kuma idan an zo wannan abu mai rai sai a kashe shi, a yi tsafi da shi. A kama akuya da ranta ko a kama rago da ran shi, a binne shi a rami tun yana kuka sai ya mutu. Rami za a tona iya girman rago ko tinkiya, sai a sa shi a rami, ana tura masa ƙasa, ana tura masa ƙasa har kansa, sai a danna kansa, sai a tura mai ƙasa, ya daina shan numfashi, ya yi buge-bugen da zai sai ya gama mutuwa. To sai a zaro shi, sai a ɗauko shi, sai kuma a zo a yi sammu da tsafi da naman shi. A kama kaza da ranta, a tona rami a binne ta, tana kuka sai ta mutu, a tone ta a yi tsafi da ita. Ko a hura wuta, wuta tana ci, a samu daro ko faranti sai a ɗora zakara a kai. Wutan nan tana ƙona zakaran nan, yana tsalle yana kaza, ana danne shi, yana tsalle tana ƙona shi, tana sai wutan nan ta ƙone shi tas. Ka kashe abu mai rai kuma kai kana buƙatar ka rayu kuma ka samu biyan buƙatar ka. Da masu yin tsafi da Alƙur'ani, su rubuta Alƙur'ani da jini, wal iyazu billah. A ɗauki Suratu Yasin, a nemi jini na mushe, wal iyazu billah, ko a nemi jinin ɗan adam a kashe mutum, a tsiyayi jininsa, a zo a rubuta Suratu Yasin a shanye, ko a rubuta Ƙur'ani, ko a je a tari jini bi wuƙa, addamul masfuha, a sa shi a cikin tawada, a cikin kwalba, a sa alƙalami, a rubuta Ƙur'ani da shi, a nade, a rataya a wuya, da shi mutum yake kwana, da shi yake tashi, da shi yake zuwa sallar Juma'a, yana ɗaure a ƙugunsa. Ridda, duk wanda ya rubuta Ƙur'ani da jini ya ridda. Kai malamai ce mana suka yi, duk wanda ya ga Ƙur'ani a cikin najasa ma bai ɗauke ba, yana da iko ya ridda. Ba wai kai ka ɗauka ba. Kar ka yi ɗawafin yadda Allah ya ce a yadda Annabi ya ce a yi, kai kuma ka akasa, ka sa Ka'aba a damanka, mutane kana ratsa su kana a haka zai guda bakwai ɗin nan. Kai ka ɗauka aikin Allah yake, aikin aljani yake yi. Wannan fa kaɗan ne daga cikin misalai na abin da mutanenmu suke aikatawa yau. Ba su san Allah ba. An ƙi yadda wai mulki ba za a same shi ba sai an yi tsafi. An ƙi yadda kasuwa wai ba za ta zauna ba wai sai an yi sammu, sai an yi tsafi. Matan aure sun ƙi yadda ba za su iya zaman aure ba sai sun je gidan bokaye. Sun ƙarar da kayan ɗakinsu suna ba wa bokaye kuɗi. Ku ji tsoron Allah ya ku iyayena mata. Manzo Allah yana faɗa cewa man ata kahinan aw arrafan fasaddaqahu bima yaqulu faqad kafara bima unzila ala Muhammadin sallallahu alaihi wa sallama. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce duk wanda ya je gidan boka ko ya je gidan mai bugun ƙasa ko ya je gidan mai duba ko ya je gidan gobe da nisa ya gaskata shi da abin da ya gaya masa, to ya kafirce gaba ɗaya da abin da Allah ya saukar wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine Alqur'ani, ya bar musulunci. A hadisin Imamu Muslim, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya je gidan boka lam tuqbal lahu salatun 40 laila. Duk wanda ya kai kansa gidan boka da nuyan neman taimako ko agaji ko wani abu, sallarsa ta kwana 40 ba za a karɓe ta ba, Allah bai zai karɓe ta ba. Ka je da yawa ko ka je kaɗan, duk da ka je gidan boka ya zabtare maka sallar kwana 40. Kuma ina so in shaida ma duk wanda ya mutu aka je masa hisabi aka samu a cikin sallolinsa na farilla akwai ƙwaya ɗaya da babu, to sai ya shiga wuta. Ban ga yadda za ka iya biyan waɗannan salloli 40 40 40 ba. An yaudari iyayenmu mata, an raba su da Allah, an haɗa su da bokaye. Kana zaune da matarka saboda Allah, amma tana maka tsafi, tana maka sihiri, tana maka sammu.
Wai yau mata wai har kafe namiji ake yi. Kina nan kina zaune baki kafe shi ba, ga yanzu da ƙarfinka da komai wai matarka ta kafe ka. In an kafe ka baka da wani motsi, duk abin da ka kafe shi yana rataye, wai sai yanda aka yi da kai. Akwai maganin kafi da ake ba wa mata, ki kafe mijinki. Kuma duk waɗannan tsinannun mutane bokaye da suke cikin mutane suna rayuwa da su, su ne marasa albarka, su suke ɗora matanmu akan wannan. Wallahi kar kai mamaki da gemunka da dangale wandonka da zuwanka masallaci da karatun ƙur'aninka, in kai wasa wallahi matarka ba ta fashin gidan boka. Ba su yadda ba, suna ganin namijin wannan zamani sai an tsafe shi. Ga fada tsakanin kishiya da kishiya, tsafi tsakanin kishiya da kishiya. Duk matanka ne ka aure su da salatin annabi, duk matanka ne kana son su ka aure su ka hada su a gida, amma suna bala'in gaba. Wacce ta je gidan wannan boka a kashe kuɗinka, wancan ma ta je gidan wannan boka a kashe kuɗinka, ba sa ga maciji. Su raba kansu, su raba kan 'ya'yanka. Kana zaune ka zama banza, ba za ka iya ɗaukan mataki ba. Ta bar musuluncinta, ta bar aƙidarta. Wannan da ita za ka yi tarayya a gidan aljanna, wannan ƙazamar mata? Ke da haka kike ganin za ki samu nasara? Wata ta je gurin boka ta ce wa bokan, ya ce ke matar wani ne, daga wuri kaza kika zo, kuma matsalarki kaza kaza ne. Ta ce la haila wallahi mala abin da ya kawo ni kenan. Ya gama da ita, ai bokancin kenan. Kafin ta gaya masa bukatarta, ya yi bayanin buƙatar, sai ce faɗa abin da yake so. Ce ai ka gama zance, me kike so a mata kishiyarki? Wata ta ce haukata ta nake so a yi. Akwai malami cikin malamanmu masu da'awa da yake faɗa, ya ce wallahi tallahi ya san ‘yar uwarsa da kishiyarta ce ta haukatar da ita, ta mai da ita mahaukaciya tuburan, saboda tsabar bin boka. To matar da ta zama mahaukaciya, ya mijinta zai amfana da ita? Ka duba lalacewa wannan al'ummar mutanen nan idan ba a kai su makaranta ba. Shi sa duk wanda ya bar matarsa ba ta zuwa wa'azi, duk wanda ya bar matarsa ba ta zuwa makaranta, duk wanda ya bar matarsa ba ta sauraron malamai, duk wanda ya bar matarsa ba ta da ilimin addini, duk wanda ya bar matarsa kara zube, to yi mamaki, kada yi mamakin abin da zai tarar a gidan shi wallahi. Tsakanin kishiya da kishiya, ga ɗaki ga ɗaki, wallahi kowa ne ma take ta kashe yar uwarta. Wata cewa ta yi malam a kashe ta kawai. Yi tunda malam din shine ai Almighty Allah, shine Allah subhanahu wata'ala, shine komai ai. Saboda baki da hankali ta ce a kashe ta. To kar ka yi maganar tsafi da sihirce-sihirce a cikin gidajenmu na aure. Kuma ina shaida muku, duk mutumin da ya ajiye mata sama da ɗaya, wallahi ka sa ido a kansu, ba su da garanti sai wanda Allah ya kuɓutar. Ka sa ido, ka sa musu na ƙurulla, idon duji, idon mujiya, ka lura da shige da ficen kowa. Duk inda mace za ta je ka tambaya ina za ki, in ka ga ta daɗe yaya, ina kika je? In ka ga ana yawan buge-bugen waya, yaya? In ka ga ana wasu kulle-kulle, ka bankaɗe ka ce ya me ake ciki, a yi bayani in gane. Gidanka ne, a barka da cefane, a zubar da kai a titi baka san me ake yi ba. Kana sunna, kana Ahlus sunna, ana shirka a gidanka. Kana Ahlus sunna, ana bid'a a gidanka. Kana Ahlus sunna, ana kafirci a gidanka. Ina sunnarka? Ka ɗauko mace ka ciyar da ita da safe, da rana, da daddare, da yamma, asibiti, kuɗin kitso, kuɗin kaza, kuɗin kaza, kuɗin kaza, duk kai ne wahalalle. Amma baka da control, baka da iko akan addininta da aƙidarta. Haba. Ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum naran waquduha an-nas wal hijara عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. Ya kwanda imani, ku kiyaye kawukanku da iyalinku. Allah cewa ya ku kiyaye da ku da iyalanku. In ka kare kanka kana zuwa masallaci, in ka kare kanka kana aikin tauhidi, in ka kare kanka kana bin Allah, to ya iyalinka, ya matarka, ya 'ya'yanka? An taɓa cewa Za a zo a yi addini ka manta matanka, ka manta 'ya'yanka. To yana cikin masifar da take damun yan uwa. Wallahi wani zai ga shi ta kansa kawai yake, bai damu da addinin matarsa da ibadarta da sallarta da karatunta da komai ɗinta ba. To ina shaida muku wannan abin yana faruwa. Iyaye mata, ku ji tsoron Allah, ku daina bin bokaye, ku daina zuwa kuna tsafi, ku daina zuwa kuna ƙarar da kayan ɗakin ku kuna ba wa bokaye. Kun ji haɗarin zuwa gidan boka. Wata mata an je ɗakinta komai ya ƙare, gadon da aka sai mata ta sa shi a kasuwa, katifar da mijin yake kwanciya ta sai da ita, ta sayo ta ciyawa, kabar ɗin da aka sayo ta sayar, yan kujerun ta sayar, yan kayan kwalliyan ta sayar, ta shiga kicin yan kayan kwanukan da aka sayo wa mijinta rinka mai duk ta sayar. Kun san wa take kaiwa? Malamin ta boka. Ta karar da abin ɗakin, ta talauce, har ta fara ɗiban atamfofinta da suturarta duk ta kai wa boka. In dai mace, bari in gaya muku wani abu guda, sai wanda Allah ya kuɓutar, in dai mace aka ce mata za ta mallaki gida, za ta mallaki mijinta, to duk abin da ta mallaka za ta iya ɗauka ta ba da shi a banza don a biya mata wannan buƙatar. Ka mai da hankali, watakila a gidanka haka ne. To akwai wannan matsaloli. Fada da 'ya'yan kishiya. Idan mace ta zo ta ga a cikin 'ya'yan kishiyarta Allah ya ɗaga wasu yaran, mai gidan yana son su, mai gidan yana harka da su, sai a ta bin boka a ce a haukata yaron nan. Akwai yaron da aka kama shi haka kawai sai ta surutu yana dariya haka kurin, kuma an saita an ga uban shi ne yake son sa, ubansa yana ji da shi, uban shi yana sa shi a cikin al'amuransa. Su kuma sauran mata da ba su da 'ya'ya manya sai suka ce bari su kassara shi. Wai yanzu lalacewar mu ta kai gafa, 'ya'yanka da ka haifa a gidanka in ba ka yi da gaske ba, matanka za su yaƙi 'ya'yanka su kai su gurin boka a halakar da su, suna su 'ya'yan su yi sama, waɗannan kuma su yi ƙasa. An sha kawo mana cases da uwa za ta mutu ta bar 'ya'yanta 'yan mata budare, budurwar yarinya, wallahi kishiyar uwarta ta hana ta yin aure. A zo tambayan halinta, kishiyar uwarta za ce 'yar iska ne, kar ku neme ta, ku nemi wance. Akwai yarinyar da aka kawo mun ta ce ita damuwarta ba ta iya bacci, tana cikin matsala. Me ya faru? Ta ce uwarta ce ta mutu. Me ya faru? Ce babana ya auro matar da ba ta sona. Ta gaya mini ƙarara, ta ce mata wance wallahi matuƙar ina gidan nan baki sake aure ba sai wance da wance sun yi aure. Ta ce ni ne babbar yar, amma ta yi rantsuwa ta ce ban isa in samu miji ne aure ba sai 'ya'yanta sun yi aure, kuma ƙannena ne ga sunan 'yan junior secondary, 'yan secondary school, ba su ma gama makaranta ba, amma ta ce magana ni ne aure ba zan yi ba. Wato ka ji abin da matan nan take magana, kamar yadda ka san kun kun a hannunta yake. Ta sha bokanci, ta sha tsafi, ta je gidan boka ya gaya mata komai yana hannunta. Yana faruwa su kashe 'ya'yan kishiyoyinsu. Akwai matar da ta zuba guba, maganin bera ta sa wa 'ya'yan kishiyarta ta kashe. Rashin tsoron Allah. Duk wannan a cikin gidajenmu ne yake rayuwa. Fada tsakanin 'ya'yan miji, fada tsakanin kishiya da kishiya, fada tsakanin uwar miji da matar miji. In kai wasa, uwarka mahaifiyarka da take gidanka, wallahi in ba ka yi da gaske ba, matarka sai ta hana ta zama a gidan nan. Kuma yanzu wasu gidajen gabar da matarka take da uwarka da ta haife ka ba ta yin gaba da kafira, ba ta son uwarka. Za ta bi duk inda za ta bi ta je ta nemi magani ta rufe bakinta. Yanzu da irin wannan nan gidaje musulmi za mu rayu da irin wannan ƙazanta? To tsafi da sihiri ya damalmale rayuwarmu. Ɗalibi ba yau a makaranta idan yana cin na ɗaya fa, idan wani yana so ya ci na ɗayan sai ya kai shi gurin boka kawai sai mai sammu. An sha kawo mana wannan kes ɗin. Yaro yana da ƙoƙari, yana da basira, yana ɗaukan aji na ɗaya, yana ɗaukan kaza a jami'a, wallahi sai a zo a ɗora masa wata masifa duk ranar da an raba su da Allah, an haɗa su da wani Allah. Ga mutum ya sai mota sabuwa sabuwa sai kai aje a tsafe ta.
A rataya masa layu da guraye a ƙarƙashin sitiyarin motarsa, a farke kujerar motarsa inda yake zama shi direba, a shimfiɗa masa wasu layu. Malamin ya ce mun gama da motarka, duk inda kake so ba wanda ya sai ɗauke ta, ba za kuma ta taɓa yin haɗari da kai ba. Wani lokacin ma hoton wani malamin za a bashi. Ka san akwai wasu malaman da an mai da su gumaka. Duk wanda kaga a jikin motarsa ya liƙa hoton wani shehi ko wani malami, to akwai wani abin da yake nufi a jiki. Musamman 'yan bid'a suna liƙawa jikin siyari saboda neman tabarruki da wannan. Su liƙa a jikin motar saboda wannan malamin suna ganin yana da darajar da zai iya kare motar kar ta faɗi. Shirka, tsafi, sammu. Mu ji tsoron Allah, mu kiyaye wannan addinin musulunci bai zai yiwu ba sai mun kiyaye waɗannan abubuwa. Jaka ta uku ita ce harkar zinace-zinace da samarinmu suka lalace yau. Zina, neman mata da neman maza, mata su nemi maza, maza su nemi mata. Da ana cewa neman mata ana nufin maza ke neman mata, amma yanzu abin ya juya, maza suna neman mata. Da mace ba lallai ya rabu da ita lafiya ba. Wani ma za ga yana da'awar addini ko da'awar malinta da ilimi, amma an ba baka tarihin barnar da yake abin ko kare ba zai ci ba, saboda son sha'awa da son zuciya, shahawa da hawa, sha'awa da son zuciya su ne abin da suka kai Iblisa wuta. Yau ta kai ga idan mutum ya zo yana neman yarinya budurwa da zai aura, sai ya yi ta bincike, ba ta bin maza, ba a fita da ita, ba ta zuwa ɗakin samari, a makarantar siyaya ya baka da garanti, baka da tabbas. Mutum ya zo ya auri yarinya budurwa, kafin wata 6 ciki ya yi ƙato bum, daga ina ta zo da shi? Kaya ka ɗebo baka sani ba. Kafin wata 6 fa. Wani ya ce malam abun ni na ɗauka ƙoshi ne wallahi, naga ciki yana girma, naga ciki. Ya ce shi to saurayi ne bai taɓa, ya ce ya ɗauka ƙoshi ne. Can bayan yan abin nan ba sai ji yarinya cikin dare tana ya ce ya kai ne? Ta ce naƙuda. Ya ce a baki saba ba dai a nan gidan ba. Ileko da aka kai ta aka auna sai aka ga ai ta cika lokacin haihuwarta. Shi ku kwata-kwata aurenta ko wata 6 ma bata kai ba. Daga ina kika kawo shi? Ba bayani. Ya je ya ɗauko ‘yar sari ne, ya ɗebo tarkace. Shi sa ina jin kunnen samari, ina gaya muku wallahi duk wanda zai yi aure a wannan zamanin, ya ku matasa, ku tsaya ku darje, ku yi bincike na gaske kafin ka ɗauki yarinya ka shigo da ita gidanka. Zinan nan ba a gane ta a riga, zinan nan ba a gane ta a fuska. Yau al'amura sun lalace ta waya ɗin nan da za ka sayar wa yarinyar da kake nema, ta wannan wayar wani zai kira ta yaudare ta ije ya lalata ta. Akwai wawaye marasa basira ma a cikinsu, ta je ta yi zinan ba ta sani ba ashe ta ɗau ciki. Akwai iyayen da ko bincika al'adan 'ya'yansu ba sa yi. 'Yan mata, ki ma gane 'yarki tana al'ada a matsayinki na uwa, baki da basira, baki da wayo, ba sa bincike. Duk lokacin da kika 'yarki ta daina yin al'ada, ko rashin lafiya ko kuma tana da juna biyu, ba sa bincikawa. A zo a ɗaura auren yarinya ta yi wata wajen 4 ba ta yi al'ada ba, saboda uwar ba ta bincika ba, daman uba ba harkarsa ba ne. Mutum ya zo ya aure, an zo masa da kaya gidan shi, a zo a ta tafka rikici, a ce iyaye su ce to yanzu dai wannan al'amari tunda dai kana son ta tana son ka, tsayi ne ya kama, sai dai a rufe asiri. A rufe asiri akan me? A nan za a rufe asiri? A kawo maka sojan da ba naka ba gidanka? Wani ya aure ɗansa ya tashi Yana girma, aka yaron da ya fara baki, yana ganin uban sai ce, "Uwa ka baba." Sai uban ya ce, "Kai, yanzu ɗana ne yake zagi na?" Ya ga kuma abin ƙaruwa yake da ya abin, sai ɗan sai zage shi, sai ce, "Kai, wannan yaron ba ɗana ba ne." Wallahi da aka je aka yi bincike ku sai ga shi kuma ba ɗansa ba ne, kawo masa shi aka yi gida. To kai ma in baka kula ba, za a iya kawo maka tarkace gidanka. Shi yasa duk mutumin da zai aure a wannan zamanin, ka tabbatar yarinyar da zaka aura ta yi al'ada a wannan watan. Ka tambaya. Zancen da kuke zuwa na banza, na bata lokaci, shirme, ga abin da zaka tambaya na ilimi ka samu garanti. Ka ce, "Wancan, rabanki da al'ada tun yaushe?" In ta ce ta a yau wata na 4 ma ni ban ga jini ba, ka ce, "Kai, to kin je asibiti? In ciwo ne wannan ba damuwa, amma lafiya kalau, to wataƙila akwai wani abu." Waye ma yau yake wannan tunanin idan zai aure? Kuma waɗanne yanzu fa, saboda rashin kulawar iyayenmu fa, rashin kulawar iyaye mata fa, sai mutum ya je ya auro yarinya budurwa, ranar da ta tare, ranar da ta tare, ta tare a ranar, miji yana murna za a kai masa amarya, yana zuwa sai ta ce ita al'ada take yi. Ba lissafi. Ba a yin aure a irin wannan yanayi. Sai a tambayi yarinya, "Yaushe kike al'ada?" Sai ta ce, "Ranar kaza nake al'ada." Sai a ce, "To a daga ɗaurin auren a mai da shi sati 2 nan gaba." "Yaushe ke al'ada?" "Ai yau saura kwana 3 ɗaurin aure, kuma saura kwana 3 fara al'ada." Sai a ce, "A'a, a yi haƙuri, a ɗaura auren nan bayan sati 2." In miji ya ta faɗa, a ce ka yi haƙuri, akwai wani uzuri ne. In bai gane ba, a yi masa bayani ƙarara, dalla dalla. Amma da yawa ana zuwa a yi aure, a kawo wa namiji yarinya tana cikin wannan yanayi. Kaga ba daidai ba ne. Ba wai auren bai yi ba, ba wai kaza ba ne, amma ba fiƙihu a ciki, ba wayewa a ciki, babu sani ya kamata a ciki. Wannan in yana nuna wani abu, yana nuna mana sakaci na iyayenmu na rashin kulawa da rayuwar 'ya'yansu da bibiyarsu da bincikansu su tabbatar da me suke yi. Mu dawo kan maudu'inmu. Wai me yasa mutane suke yawan zina? Me yasa 'yan mata zina? Me yasa zawarawa zina? Me yasa mazan aure zina? Me yasa kaza? Ibnu Hajar al-Asqalani, Allah ya masa rahama, yayi bayani akan zina, yana cewa yana cikin mummunan zunubi a duniya da Allah baya so shine zina. Yace bayan shirka da Allah da kafirci ba sai zina da sihiri. Zina, Allah baya son zina. Yana bayani akan matakan zina. Yace mutum ya zo ya yi zina da yarinya budurwa ajnabiya. Ya kamata a ce ka aure ta auren sunna, sai ka kauce hanya, ka je ka lalata mata budurci, ka shige ta ba ta hanyar da Allah iya yadda ba. Ya ce wanda ya fi wannan muni, sai mutum ya zo ya yi aure, ya zo ya zina da matar da take matar wani ne. Wannan ya fi wancan. Da wanda ya zina da yarinya karama wadda ba ta yi aure ba, da wanda ya zina da matar wani wadda take gidan aure, wanda ya yi zina da matar wani wacce take gidan aure ya fi muni. Sai wanda zai zo ya zina da yar uwarsa, kanwarsa, uwa ɗaya uba ɗaya, ko yarsa, ko ya zina da uwarsa, har uwa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Har uwa, ko ya zina da surukarsa, surukarsa uwar matarsa. Jama'a, kun san cewa a cikin wannan al'ummar an samu uban da yake soyayya da ‘yarsa? Uba aka kama yana soyayya da ‘yarsa, kuma wannan matarsa ta kama shi, yarinyar tana turo masa wasu abubuwa. Subhanallah, subhanallah. Wallahi lokacin da aka yi wannan fatawar, na ce, "Yanzu ki ji tsoron?" Ta ce, "Wallahi tallahi malam, na rantse maka da Allah, na kama mai gidana yana soyayya da yarsa budurwa." Ya ce, ta ce, "Wallahi malam, tsiraicinsa yake haskawa a waya ya tura wa yar, ita ma ta turo na ta tsiraicin." Wannan al'umma ina za ki je? Shi sa na gaya muku, wani lokacin ana maka magana akan fasad, Akan barna da mutane suke, wallahi hankalinka bai zai ɗauka ba. To an samu ma wanda yake lalata da 'yar tasa, uba ya nemi 'yarsa. Ƙarewar iskanci da rashin mutunci kenan, ƙarewar rashin kunya, ƙarewar fitsara, ƙarewar rena Allah da rena shari'ar Allah da dokar Allah kenan. Batta maganar zina da matar ɗa. Mutum ya zo yana zina da matar ɗan shi, ɗanka na cikinka, ka fake shi ya yi tafiya ka keɓance da matarsa. Wallahi duk wannan abin da nake gaya muku, wallahi an kawo shi gabana da sunan fatawa. Ina faɗa ne da sunan wa'azi, mutane su ji tsoron Allah su gyara. Ko matar aure ta yi soyayya tana neman ɗan mijinta saurayi. Baka gane karatun ba ko? Matarka tana neman ɗanka saurayi, ita take neman shi ta yi lalata da shi, saboda an rayuwar auren ba addini. Ai duk mutumin da ya ce auro mace mara addini, to ya shirya wulakancin da zai gani a gidan shi. Shi sa manzon Allah ya gaya mana, idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu, illa taf'alu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Batta maganar mutum ya nemi matar makocinsa. An yazni al-insanu bi halilati jarihi. Yau ba aminci sai kaɗan, maƙocinka zai iya neman matarka. Akwai wanda kullum idan ya dawo gidansa sai ga tarin kayan miya da cefane mai kyau, sai ce hajiya wannan daga ina ne? Sai ce a abokinka ne fa ya kawo, maƙocinmu ne. Ya ce a'a hajiya, a'a malam, ashe neman ta yake. Ya ce mata duk da ba su da kayan abinci ta rabu da wannan abokin nasa, makoci ne fa. A yi masa magana kawai sai ta buga masa waya. Shi kuma idan makocin ya yi tafiya, shi kuma ya zo ya neme ta. Duk a cikin unguwanninmu da gidajenmu sai wanda Allah ya kuɓutar, akwai maha'inta maza marasa tsoron Allah suna neman lalata da zina da matan makotansu da abokanansu. Amininka ya aminta da kai, ka shiga gidansa ka lalata masa mata. Fa aina tazhabun? Allah ce azzaniyatu wazzani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda wala ta'khudhukum bihima rafatun fi dinillah. Wanda bai taba yin aure ba in yayi zina a same shi a zabga masa tsumagiya 100, sai an kai ta har ƙarshe, in jikinsa zai fashe sai an yi. Mai aure kuwa wanda ya taɓa yin aure ya yi zina, daman zinarsa ta fi muni, shi kashe shi ake yi. To me yake jawo zina a tsakaninmu? Cakuɗa da mata, ganin tsiraicin mata ko a makaranta ko a kasuwa ko a ma'aikata ko a wajen sana'a. Matuƙar namiji zai rinka haɗuwa da mace yana ganin budurcinta, yana ganin fitinar da ke jikinta, ƙirjinta, yana ganin gashinta, yana ganin kaza. Yarinya za ta tafi aiki ta caɓa kwai, yau ya gani ya haƙura, gobe ya gani ya haƙura, jibi sai ga yana neman ta. Shedan sai ya zo ya ƙulla kawai, shikenan sai a je a ta barna. Da sun ɗanɗana ɗaya sun ji daɗi sun ci gaba. Ikhtilat, taro maza da mata, a cakuɗa maza da mata da sunan taron makaranta, da sunan taron ma'aikata, da sunan taron kaza. Abun tausayi yau har makarantunmu na islamiyya ma zuwa muke muna haɗa maza balagaggu da mata balagaggu. A azuzuwanmu, a makarantunmu muna haɗa balagaggun mata da balagaggun maza, wanda haramun ne. Al-ikhtilaf, al-khalwa, keɓanta da mace, mutum ya shiga wuri daga shi sai mace shi kadai, shedan ne na uku, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Illa kana shaytanu salisuhuma, face sai shedan ya zama shine na ukun su. Kallon fima-fimai a waya, kallon fina-finai a tele, kallon blue film, kallon kaza, kallon kaza, kallon fim ɗin Hausa, mata balagaggu suna rawa.
Suna bayyana tsiraicin, suna rawa da mawaƙinsu a ciki suna rawa. Duk wannan hanyoyi ne na improving, promoting zina fil ummatil islamiyya, ciyar da zina gaba. Da ya gani a hoton nan ya yi sha'awa, sai ya je nemo wata, sai ya lalata ta. Wanda yau wannan ana ganin burgewa ne. Mata su yi ta yawo ba hijabi, mata su ƙi yin lullubi, mata su ƙi kamewa, hira da maza haka kawai. Wannan duk asbab ne da fitan a cikin wannan al'umma. Ku gyara, mu gyara. Addini ya hana mu wannan. Bayan zina sai luwaɗi, neman maza, namiji ya nemi ɗan uwansa namiji. Amalu ahlu qaumi Lut, amal qaumi Lut, aikin mutanen Annabi Lut. Atatuna dhukurana min al'alamin wa tadharuna ma khalaqa lakum rabbukum min azwajikum. Yanzu za ku rinka zuwa kuna neman maza yan uwanku, namiji ya nemi dan uwansa mace namiji. Ga maɗigo, mata su nemi mata. Yau wannan masifa ta zama ruwan dare. Mace ta je ta kwanta da yar uwarta mace, mace ta rinka soyayya da yar uwarta mace, mace ta rinka zuwa tana lalata da mace. Yanda namiji yake yi da mace, haka mata suke wa junansu, haka maza suke wa junansu. Da zina ake cewa namiji yana neman mace ko mace tana neman namiji. To yanzu fitsarar da tsiyar ta kai namiji ya nemi ɗan uwansa namiji, mace ma ta nemi yar uwarta mace, maɗigo. Har ƙungiya ce da su. Kuma wannan shine yau abinda Turawa suke ƙoƙarin tallata mana a ƙasashenmu na Afirka: same sex marriage, same sex marriage, auren jinsi iri ɗaya, mace ta auri mace, namiji ya auri namiji. Fada da Allah, fada da Ƙur'ani, fada da hadisi, fada da dokar Allah, shuka tsiya da iskanci da dabbanci. Haka halattawa namiji ya auri dabba. Wai namiji zai iya zuwa ya auri akuya, ya nemi akuya. In ka ga dama za ka iya ajiye akuya ko tunkiya ko raƙumi a gidan ka rinka saduwa da shi. Wai wannan abin ake so wai a miƙa wa gwamnatocinmu, wai su sa hannu cewa sun yarda da wannan abin a yi mana a cikin ƙasashenmu na Afirka. Wajibi ne mu yaƙi wannan tunanin. A bawa mace 'yanci, ai jikinta jikinta ne. Da haka yana daga cikin 'yanci duk abin da take so ta yi da jikinta. In kare za ta ba wa kanta, ta bayar, babu laifi. In yar uwarta mace za ta kira ta ba wa kanta, babu laifi. Sannan dan kana auren mace, baka da ikon ka hana ta abin da za take so, ko tana aurenka ko tana aurenka. In ta yi sha'awar wani ta je ta kwanta da shi, ba ta yi laifi ba a wajensu. Ai tana so ne, ai ra'ayinta ne. Haka kai ma in ka je ka nemi wani kana sha'awarsa, ka neme shi ka kwanta da shi, duk da kana da matarka ta sunna, a dokarsu a wajensu ba laifi ba ne. Irin wannan rashin mutuncin shine Turawa yau suke tallata mana a ƙasashenmu, suna ba mu, suna cewa mu ɗauka mu zo mu aikata wannan aikin. Suna nuna mana a hotuna, suna nuna mana wasu alamomi, suna kawo mana riguna da suke supporting irin wannan, da launi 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 da yake supporting wannan, yake goyon bayan wannan tsiyar. To wannan abun nake gaya maka ta kai ga yanzu harkar neman mata ɗin nan, mace ta nemi yar uwarta mace, a gidan biki ake tallata wannan tunanin. Mace za ta tashi ta je gidan biki tana tallata wannan tunani, ta nemi yar uwarta. Akwai matar da ta ce mun, wata ta ce mata, "Ke banza ce, yaushe za ki ɓata lokaci kina yin aure, namiji yana wulaƙanta ki? Ki za ki nemi yar uwarki ku yi alaka, an fi samun kuɗi, an fi samun kaza, ba ciki, ba ɗaukan goyo, ba kaza, ba kaza, ga kuɗi, ga kaza da sauransu." Ta ce, "Ni yanzu abin da nake yi kenan." Wallahi haka ta tallata wa yar uwarta. Ya za ki je ki aure ya sa miki hawan jini? Ya za ki je ki aure a mai da ke baiwa? Ya za ki je ki aure ki ta wankin kashi? Ya za ki je ki aure ki ta bin miji? Auri yar uwarki mace, tana harkar ta, kina harkar ki, ku je ku haɗu, in kun yi sha'awa ku biya wa kanku buƙata. Haka mazan ma ake zuga su. Ya za ka je ka kama gida kashe kuɗinka a banza? Ya za ka zo kana ciyar da wata a banza? Ya za ka ɗauri ɗan uwanka namiji kawai, da ka yi buƙata kira shi a waya kawai, ka zo ka kwanta a kansa ka biya bukatarka. Ba zai ɗauki ciki ba, ba komai, ba kama gidan haya, ba wani abu, kawai ɗan abun kashewa za ka ba shi in dai ya yarda. Namiji ya zama mijin ɗan uwansa namiji, mata ma ta zama yar uwar yar, wato mijin yar uwar ta mace.
Wannan abubuwa ne da suke lalata mana rayuwa, su hana mu jin daɗi. Shi yasa Allah ya jarabe mu da fari, shi yasa in Allah ya kawo ruwan sai ya tabarna, ko Allah ya jarabe mu da barayi, Allah ya jarabe mu da yan fashi da makami, Allah ya jarabe mu da yan ta'adda, Allah ya jarabe mu da masu zubar da jinin mu, suna kashe mu muna kuka, ba wanda yake jin kukan mu. Ai ta bunko mana yan ta'adda, abokanan gaba suna ta faɗa da mu, saboda mu ma mun yi faɗa da Allah, mun yi faɗa da dokokin Allah. Ina kallon ka tun ɗazu ka zo ka tsaya a bayana, so kake ka ce min lokaci yayi. Ku yi haƙuri da wannan ɗan abun, kuma wa'azi ne wanda yake na san bayi da daɗi, amma na tabbatar wannan al'umma matuƙar bata nisanci wannan ƙazanta ba, to babu ita ba samun zaman lafiya. Mu yi ƙoƙari mu tsarkake gidajenmu, mu tsarkake hukumominmu, gwamnatocinmu, ku yaƙi waɗannan abubuwan gaba ɗaya. Ku yaƙi shan giya, ku yaƙi shan wiwi, ku yaƙi kayan maye, ƙwaya, ƙwaya. Yau 'yan ƙwaya sun samu 'yanci, a shigo da ƙwaya ƙasa, yara su ta shan ƙwaya, samarinmu matasa duk sun zama 'yan ƙwaya sai wanda Allah ya kuɓutar. A hana su karatun boko saboda ƙwaya, a hana su karatun Qur'ani saboda ƙwaya, a hana su shiga siyasa saboda ƙwaya, a hana su kasuwanci saboda ƙwaya. Kawai an bar suna yayuwa a titi, ba su da aiki sai ɗaukan makami da kashe mutane da tsallaka gidan mutane da yin barna da ta'addanci. Waɗannan yaran bayan shekara 30 su ne za su zama a bayan ƙasa, su ne shugabanninku. Ya za a yi ɗan ƙwaya ya zama maka jagora?